Shugaban ƙasar Benin Patrice Talon da sojojin Faransa suna shiryawa AES wani babban al'amari, ko kuma mu ce wani rami na mugunta. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers, haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa MDTV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu mu na yau da kullum. Hakika shugaban sojojin Faransa da shi kansa a shugaban ƙasar na Benin suna shiryawa AES wata babbar mugunta. Yanayin yadda 'yan ƙasar Nijar ɗin suka fassara bayan hango shugaban sojojin Faransan ya kai wa a shi kansa Patrice Talon ɗin ziyara a fadar gwamnatin sa da ke Benin, wanda hakan ya bayyana cewa yana da sa hannu a duk irin abubuwan da suke faruwa shugaban ƙasar Faransa. Wanda tsakanin Nijar dai da Benin, na sani ko sani, ba a ga maciji a daidai wannan lokaci. Wanda aka bayyana cewa biyo bayan manya-manyan shugabannin ƙasar Benin ɗin tsofaffi da suka zo ƙasar Nijar ɗin domin neman sulhu, biyo bayan zuwan su ƙasar Nijar ɗin, sai kuma aka hango shi kansa shugaban dakarun sojojin Faransa ya zo ya kawo wa a shi kansa shugaban ƙasar ta Benin ziyara har cikin fadarsa da yake gudanar da mulkinsa a ƙasar Benin ɗin. Wanda hakan ya matuƙar ba mutane mamaki, aka fara fassare-fassare haɗe da raɗe-raɗin cewa ba gashi ba, dama muna gaya muku cewar Faransa ce take neman hana a Afirka, ƙasashen Afirka shan ruwa, haka zalika take shirya musu maƙarƙashiya. Wanda a daidai wannan lokaci AES ita ce nan ƙungiya wacce suka fi jin haushi, duba da dukkansu sojoji ne waɗanda suka hamɓarar da shugabanninsu waɗanda ba sa yin adalci. Da wannan ita kuma Faransa ta ga cewar ba za ta iya samun wata dama da take so ta samu a waɗannan ƙasashe ba. A don haka dai ƙasar Nijar ta kunno ƙasar Nijar ɗin wuta. A yanzu ƙasar Nijar ɗin ta kasa kashe wutar da Faransa ta kunno mata ɓangaren turo mata Benin, wanda ake ta neman yin sulhu da Benin ɗin, amma abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Tun lokacin da aka ga an kasa yin sulhu da ƙasar Benin da kuma ita kanta ƙasar ta Nijar, aka fara zargin cewa akwai hannun Faransa. In ba don haka ba, babu abin da zai sa a rasa samun sulhu tsakanin ƙasashen guda biyu. Lallai babu shakka fa yanzu hakan yana neman tabbata, ta yadda yanzu haka ƙasar ta Faransa ta tura shugaban dakarun sojojinta zuwa ƙasar ta Benin, wanda Allah kaɗai ya san abin da aka tattauna a daidai wannan lokaci. To masu mu na yau da kullum, wannan da yake nan, ku ci gaba da biyo mu da comment da liking, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran AMD TV Hausa.